A jiya Talata 25 ga watan 7, 'yan uwa musulmi almajiran Sayyid Ibrahim Zakzaky Hafizahullah da suke karatu a birnin Karbala da ke Iraq sun gudanar da taron tunawa da waƙi'ar Ƙudus ta Zaria, wato waƙi'ar 25 July, wacce ta faru a shekara ta 2014. Bayan buɗe taro da addu'a daga ɗan uwa Malam Sa'id, sai kuma karatun Alƙur'ani daga ɗan uwa Nasir Tukur.
يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة.
Sai kuma karatun ziyara daga Malam Abba Umar.
قتالك يا مولاي يا أبا عبد الله، قصدت حرمك وأتيت إلى مشهدك، أسأل الله بالشان الذي لك عنده وبالمحل الذي لك لديه أن يصلي على محمد وآل محمد، وأن يجعلني معكم في الدنيا والآخرة. السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن نبي الله، السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين، السلام عليك يا ابن الحسين الشهيد.
Babbar baƙuwa mai jawabi Malama Jummai Ƙarofi, inda ta gabatar da jawabi akan rayuwar su Sayyid Ahmad da kuma abin da ya faru a waƙi'ar Ƙudus.
Da ganinka, da jinka, da saurarenka, da wayanka, da hikimarka, da iliminka, ka ajiye ka saurari abin da jagoran su malam suke cewa. Wannan Abuja struggle ɗin da aka tsaya kyam a kai shi ya rayar da harka. Don abin da azzalumai da kafircin duniya suka so shine su ji tsit an yi shiru.
Sai kuma mai jawabi na biyu Sheikh Muhammad Mahrazu, wanda ya gabatar akan tasirin shahadar su Sayyid Ahmad ga matasa.
Wannan shahadar nasu ta ƙara wato motsa 'yan uwa baki ɗaya, saboda wani lokacin kamar yadda kuka sani, su mumine wani lokacin kamar yadda su sai masu kan faɗi, in an taɓa mu ne muke yin ƙarfi. In ya kasance ana ta yin harka ba a ɗan taɓawa, ko ba haka ba a samun shahidai, to za ga kowa yana yin lambu. Wani lokacin ma aka ce ana waƙiya, mutane ma sun fi ƙoƙarin su je taro. Kila ka je taron Kudus wani ba a yi komai ba, baɗi ba a yi komai ba, irin wannan ya ga duk mutane ma sun yi rauni. To amma in ya kasance kila taron wani taro an ɗan wani abu ya faru, to sai kaga mutane sun ƙara motsawa, ana ƙoƙarin kowa yana ƙoƙarin ya kai jiki domin ya zama na cewa ya gani ko kuma ya ba da tashi gudunmawa ɗin. Saboda haka albarkacin wannan shahadar tasu ne ya kasance 'yan uwa baki ɗaya sun ƙara motsawa, waɗanda ba su motsa ba sun motsa. Kamar irin mu matasa da kawai mu ana zuwa da mu taro ne, mu je taron maulidi, a je taron kaza, amma albarkacin shahadar su ya gashi yanzu an samar da matasa waɗanda suke amsa sunan su rundunar Sayyid Ahmad ne, wanda kuma duka albarkacin wannan shahadar ne, wanda kuma hakan ya ƙara kusanto da su da harka, ya ƙara masu fahimtar harka, kuma ya ƙara masu sanin hadafi da kuma san addini da kuma ƙara shirya cewa za su ba da rayuwarsu domin addini ɗin.
Bayan jawabi, an gabatar da ɗaga Alƙur'ani mai girma domin nuna ƙin amincewa akan keta alfarmar Alƙur'ani mai daraja wanda ƙasar Sweden ta yi.
Ahmad Baba Shahid
hayya ala al-aza haza yawmul bala wa Ahmad wa Hamid.
ومامون شهيد.
An wayi gare gida a yau babu Ahmad.
Shahid.
An wayi gare gida a yau babu Hamidu.
Shahid.
An wayi gari gida a yau babu Mahamud. Babu Hamida. Babu Ahmad.
Shahid.
Ba Hamid, ba Ahmad, ba Mahmud Shahid.